Assalamu alaikum masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barka da warhaka. Ina muku fatan alheri da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Alhaji Dauda Tankama ne, Président de l'Association Droit et Développement ADORDEV, ƙungiya mai fafutuka da ci gaban ƙasa da kare haƙƙin ɗan adam. Vice-président du Mouvement National pour la Sauvegarde de la Patrie, MNSP Inci. Mataimakin shugaban haɗaɗɗen ƙungiyoyi na farar hula na MNSP Inci wanda fafutuka da neman incin ƙasa. Président de l'Alliance des Dignes Fils du Sahel section Niger. Shugaban ƙungiya ce da aka yi da 'yan Nijar da 'yan Mali da 'yan Burkina na ɗiya na gari na yankin Sahel, ba masu cewa a kama ƙasar su hari ba, ɗiya na gari. Ina son in yi tsokaci akan kiran da ministan ƙetare namu yamma mai kula da harkoki na ambasadikin Najeriya a nan Nijar, bisa zancen bututunmu da aka taɓa. Lalle a matsayinmu na ƙungiyar farar hula, muna son mu ɗan yi tunatarwa ga 'yan uwa magabata na Najeriya, duk da dai sun sani, mu ƙara tunatarwa. Tunatarwa da nake son in yi, sai in ce mun daɗe ana hudda da mu da Najeriya, wanda in ba ku mance ba, akwai lokacin Nijar ta taka rawa gani wadda aka yi yaƙin Biafra, wadda Nijar ta taka rawa gani, wanda Faransa ne ta zo ta haddasa yaƙin, kuma ta koma ta kewayo makwabtan Najeriya ta ce ka a bari makamai su shigo. Amma Allah da ikonsa, Diori Hamani, Allah ji kan musulmi, ya ce ba za a ci amanar shi ba, ba zai yarda ba. Ya zo an ka zaka nan aka ba da makamai, aka ba da soji suka zo suka ba da plan, aka zo aka kora dabbobi, an ka zo aka ci wannan yaƙi. Allah sa aka ci wannan yaƙi, Nijar ta sa aka ci wannan galaba. To mun aza ba za a godiyan maye ba, sai muka ga yau a waye sahiya shugaban ƙasar Najeriya Tinubu Bola Ige yau yake mana godiyan maye. Saboda me yasa nace haka nan? Tun 26 ga watan Julai 2023 da aka juyin mulki na CNSP, cibiya ta cocin ƙasa a ƙarƙashin jagorancin mai girma Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani. Na farko dai sai mu ma Allah mai kowa mai komi godiya, kuma mu ma CNSP godiya, mu ma mambobi na CNSP godiya a ƙarƙashin jagorancin mai girma Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, da Allah ka mana su a lokacin da ake gasa mana aya ga hannu, a lokacin da ake mana kashin dankali ga dukiyarmu. A ɗauki kilon uranium jikka 4, a je a saida shi fiye da jikka 100. Allah ya sa yau abin ga zo ga hannunmu. To tun lokacin da aka yi wannan abu, sai aka samu wasu 'yan Nijar suka yi gudu suka koma Najeriya ta karɓe su. Aka kai su Abuja, aka ba su gida mai kyau, aka sa su cikin condition, wai suke yaƙin Nijar daga can, suke shawara da 'yan ta'adda, suke shawara da duk wani wanda yake son a gallaza mu Nijar. A lokacin nan ne shugaban ƙasar Najeriya ya shiga kokowa da CEDEAO na a kama Nijar hari. An yi, an yi, an yi, an yi. Allah da ikonsa da wasu ƙoƙarin wasu mutane, Allah ya sa wannan abu bai tabbata ba. Amma shi ya lashe takobi, har yanzu bai bari ba, yana cikin wannan kokowa ta yadda za a yi mu shiga cikin duhu, ta yadda za a yi mu shiga cikin halin kaka muke, ta yadda za a yi a tarwatsa ƙasar Nijar. An ruhe mana iyaka, an ruhe mana banki, an ruhe mana, an yanke mana wuta, duk bai ishe shi ba. Ake nan dai har yanzu ake nan aka kulla hudda da horon shi. Shugaban ƙasar Najeriya ne. In yau Benin ta mana wani abu, ba mu jin zafi saboda duka horon shi ta rene mu. Amma a ce Najeriya da Ingila ta rena, ita ce yau take shiga gaba ga abuta da horon shi, ba don komi ba, don horon shi ta biya buƙata ta ƙarƙashin Najeriya a Nijar, ta zo ta biya bukatarta. A zo na ana shawara da 'yan ta'adda. Wannan abu ya yi muni. Raƙumi ya shan ruwan kaji, raƙumi ya shan ruwan kaji, raƙumi ya shan ruwan kaji. Amma muna kira ga 'yan uwanmu 'yan Nijar, ba wa'ancan ba da suka zo suka zamna Abuja suka fatan kullum a kawo hari, ake shawarori da su. Wannan hudda da shugaban Nijeriya ya kulla da Macron Ta a biyo ta wannan hanya a cuta mu Nijar. Muna son 'yan Nijar mu tashi da kwana. 'Yan Nijar mu tashi da kwana. 'Yan Nijar mu tashi da kwana. Dama ba mu kwana. To mu ɗarma ɗamarar yaƙi, saboda CNSP a ƙarƙashin jagoranci mai girma Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani sun ce kowa soja ne a Nijar. Duk wanda ya ga abin da ba na ƙwarai ba ya tashi ya yi kokowa ya kare. Dama neman incin ƙasa da kare mutuncin ƙasa da kare iyakar ƙasa nauyi ne da ya rataya ga kowane ɗan ƙasa. Da haka mu tashi ba mu da kwana. Wannan abu da aka fara wajen karakara to ya ba mu darasin mu tashi mu tsare, mu tsare, mu raka, mu kare. Menene ya kamata mu yi? Muna son duk wanda ke iyaka da Najeriya daga Difa zuwa Damagaran zuwa Maradi zuwa Tawa zuwa Doso, wanda suke bakin iyaka, ku sa ido da kunne na basira, ku zanki saurare, ku sa ido. Duk wanda ya ga wani gungu da bayar da shi ba, ko ya ga jerin wata motuna, an ba da lambobi wanda ba su da waya, an ba da lambobi wanda ba sai kana da kiredi ba, ba sai kana da kuɗi cikin wayarka ba. Akwai lamba ta sojoji 40 40 40 40. Akwai lamba ta ɓangaren jandarma na tsaro 40 00 40 00. Akwai ta ɓangaren 'yan sanda 83 83 83 83. Wannan ne ya kamata kowane ɗan Nijar ya sa shi cikin kanshi duk lokacin da ya ga abin da bai rashi ba, to ya kiri wannan lamba. Insha Allah, in Allah yarda za a samu jami'an tsaro mu za su kawo ɗauki. Wannan shine shawara ta farko wadda ya kamata mu kama. Shawara ta biyu, a ci gaba da addu'a da alƙunut. Duk wanda ke maƙiyin Nijar na ciki ko na waje, hori ko baƙi, a yi addu'a. In mai gyaruwa ne Allah ya shirye shi, in bai gyaruwa Allah ya mishi tsama ɗan ƙosai cikin mai, Allah ya mana maganin shi. Don haka wannan kira ne ga 'yan uwanmu kuma wanda suke nan Nijar wanda ake makirci da su, su ma a yi addu'a. Wanda suke nan suna jiran ko gobe ko banda gobe a zo a yi zaɓe. Wanda duk dalilin wasu rubuce-rubuce da ake mana da ƙetare, wasu bididuka da ake daga ƙetare, mun san magana biyu ce ta kawo su. A lokacin da mai girma Janar Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya yi magana cewa an yi masu ikon fir'aunanci da suke nan suna jiran ko gobe ko banda gobe a yi zaɓe su dawo, to suna da dogon jira. Kuma Brigadier General Asuma Abdu Haruna, gwamnan Yamai, shi ma ya yi wannan magana a lokacin da aka yi taro na Plus Tumo, da ya ce duk wanda ya yi almandana ko ci amana ƙasa ba za a yi takara ba. To wannan abu ya tada ma 'yan siyasa masu jiran gado hankali. Kenan yanzu sai aka samu 'yan kahohin watsa labaru, aka samu 'yan haya wanda suke nan suna rubuce-rubuce, suna mayagun rubutu, suna mayagun wata. To shi muke kira ga 'yan uwanmu 'yan Nijar. A matsayinka na ɗan Nijar wanda kake son taya CNSP, wanda kake son ci gaban ƙasar Nijar, duk inda kaga an turo maka ko bidiyo ko audio ko wani hoto wanda ya saba ma tahiyyar mu ta CNSP, magoya bayan ta CNSP, wanda ya saba ma alƙiblar CNSP, wanda ya saba ma alƙiblar gwamnatin CNSP, to abin da za ka yi zaman ka na ɗan ƙasar Nijar wanda kake son ci gaban ƙasa, ka goge shi, ka tura mu kowa. In ka yi wannan, to ka cika ɗan ƙasa, ka cika mai son ƙasarka, ka cika ɗan kishin ƙasa. Duk abin da ka ga an turo wanda ya saba mata tahiyar ga, to ka goge shi. In ka goge shi, ka cika ɗan ƙasa kuma ka yi aikinka na ɗan ƙasa. Kira na na ƙarshe, sai mu yi kira a ci gaba da addu'a da alƙunut. Kada a bari a zazafa, a ci gaba. Ga duka 'yan ƙasa na ƙetare da na cikin gida, a ci gaba da alƙunut. Duk wanda bai son ƙasa ga ko hori ko baƙi, a yi addu'a Allah ya mana maganin shi, Allah ya mishi tsamu ɗan ƙosa cikin mai. Kira na na ƙarshe, ina kira ga abokanmu 'yan horar hula da 'yan sandika da 'yan jarida, mu riƙe alƙiblar mu. Ƙasar ga in ta ɓace mu ne, in ta gyaru mu ne. Don haka kada mu yarda mu kama ma Faransa, kada mu yarda mu kama ma CEDEAO, kada mu yarda mu kama ma 'yan siyasa a mai da ƙasar mu baya. Mu tsaya mu yi tsakaninmu da Allah, ba mu da wani wuri in ba Nijar ba, in ta gyaru mu ne, in ta ɓace mu ne. Don haka muke kira da mu yi aikin mu Na fara hula, aiki na sun ƙasa. Dama daga wuya sai daɗi. Mun san lokaci ne, mun san lokaci ne. CNSP ta mana komi, saboda duk alƙawalin da CNSP suka ɗauka sun cika mana shi bakin gwalgwado. An kori horon shi, an sa kwaldef, an zo an rage mai, an rage siminti, an rage asibiti, an rage kuɗin awon motuna, an rage kuɗin biyan ruwa. Sai mu ma Allah godiya. Kuma mun san kamar su Nigelec da kingin su a gaba, mun san za a ragewa. Da haka mu kama 'yan ƙasa, mu kama, mu kama duk wani ko wata wanda yake da muguyan niyya ga Nijar. Malamanmu da sarakunanmu, a ci gaba da addu'a, Allah ya mana maganin shi kowane ne. Allah ya tsare ƙasar mu Nijar, Allah ya ba jama'an tsaron mu sa'a ko da yaushe, muna jinjina musu. Allah ya tsare su, Allah ya kare mana su, Allah ya kare ƙasar mu Nijar. Assalamu alaikum.